Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na labaran duniya a taƙaice, inda za ku saurari labaru daga bakina Fatima Hassan kamar kowane mako. Ina farin cikin sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon mako. Za mu buɗe labarun namu na yau daga ƙasar Kamaru, inda gabanin zaɓen shugaban ƙasa a ƙasar Kamaru, da alama dai haɗakar ɓangaren adawan ƙasar na ci gaba da samun ƙarin gwiwa a ƙoƙarinsu na kawar da gwamnatin shugaban ƙasa Paul Biya. Haɗakar dai ta 'yan adawa ta fara tayar da sauti bayan wasu 'yan takarar shugaban ƙasa sun fara janyewa domin marawa juna baya. Fitaccen lauya kuma mai rajin kare haƙƙin ɗan adam Akere Muna ya janye aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a Kamaru, inda ya sanar da goyon bayansa ga Bello Buba Mai Gari, wanda ke yana cikin manyan 'yan adawa a zaɓen na shugaban ƙasar da ke kunno kai. Wannan zaɓen dai ya kasance zaɓe mai cike da cece-kuce, yayin da al'ummar ƙasar Kamaru a wannan karon sun ɗaura ɗamarar samar da sauyi a faɗin ƙasar, duba da tsawon shekaru da shugaba ya kwashe Paul Biya, shekaru 43 yana jan ragamar mulkin ƙasar, yayin da dai wasu daga ɓangaren suke ganin cewa shugaban Paul Biya shine wanda ya cancanci ya ci gaba da tafiyar da ragamar mulkin na ƙasar Kamaru. Sai kuma mu leka can ƙasar tarayyar Najeriya, inda yanzu haka dai rikici ya rincaɓe tsakanin matatar man fetur ta Dangote da kuma ƙungiyar manyan ma'aikatan kamfanonin iskar gas da fetur, inda lamarin ke ƙara ɗaukar sabon salo da tasirinsa zai iya shafar gwamnati da dukkan 'yan Najeriya kai tsaye. Ƙungiyar dai ta Petroleum and Natural Gas Senior Staff Association of Nigeria, PENGASSAN, ta sanar da fara yajin aiki na sai babu ta gani saboda matakin matatar Dangote na korar wasu ma'aikatanta kimanin 800. A cewar sakataren ƙungiyar, yajin aikin dai ya ƙunshi katse duk wata hanya da matatar ke samun ɗanyen mai da kuma iskar gas domin tacewa. Sai kuma mu leƙa can ƙasar Jamhuriyar Nijar. Labarin da ya zo mana daga ƙasar ta Nijar na kotun warware rikicin kasuwanci ne da ke ƙarƙashin Bankin Duniya, inda ta haramta wa Nijar sayar da makamashin uranium da kuma tono ko a shirin tonowa daga mahaƙar Some da ke arewacin ƙasar, muddin ba a samu daidaito tsakanin gwamnatin sojin ƙasar da kuma kamfanin na Orano ba. Har ila yau dai muna ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda za ku ji cewa Firayim Ministan na Jamhuriyar Nijar Lamine Zeine ya caccaki Faransa kan yin amfani da ƙungiyoyin ta'addanci domin tayar da rikici da kuma haddasa rashin tsaro a ƙasarsa da makotanta na yankin Sahel, inda ya buƙaci mahukuntan Paris su tuna tare da ɗaukar alhakin laifukan da suka aikata a Nijar tun daga shekarar 1899, tun lokacin da suka fatattaki sojojinsu daga Nijar a shekarar 2023. Gwamnatin ta Faransa dai take kitsa wani shiri na ƙarƙashin ƙasa domin wargaza ƙasar ta Nijar, in ji Lamine Zeine a jawabin da ya gabatar a gaban taron Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Sai kuma ƙasar Sudan ta Kudu, inda za ku ji cewa yayin da ake ci gaba da shari'ar mataimakin shugaban ƙasar Riek Machar da laifin cin amanar ƙasa, fargabar barkewar yaƙin basasa a jaririyar ƙasar da rikicin siyasa ya dabaibaye na ci gaba da karuwa. Machar ɗin dai tun watan Maris ɗin wannan shekarar yake fuskantar ɗaurin talala. A karon farko ya gurfana kuma a gaban kotu, yana fuskantar tuhume-tuhume da suka hada da kisan kai da cin amanar ƙasa game da laifukan cin zarafin bil'adama waɗanda ke da nasaba da tashin hankali da aka yi a yankin Nasir da ke arewacin ƙasar a farkon wannan shekarar dai ya shafi mayaƙan sa kai na White Army 'yan kabilar Nuer. Sai kuma mu leka har ila yau ƙasar tarayyar Najeriya, inda za ku ji cewa akalla mutum 13 ne ruftawar wani ramin haƙar ma'adanai da ke Kadauri a ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara ya shafa. Lamarin ya faru a ranar Alhamis a lokacin da ƙananan masu aikin haƙar ma'adanai suke aiki a ƙarƙashin ƙasa. Wasu majiyoyi sun shaida wa gidajen talabijin cewa an gano gawawwakin mutum 13 a ƙarƙashin baraguzai, inda har yanzu akwai wasu da dama da suka makale. Haka kuma babban sakataren na ma'aikatar kula da albarkatu na jihar Zamfara, Bamanga, ya tabbatar da faruwar lamarin, mummunan al'amarin da ba shi da cikakken bayanai kan abubuwan da suka faru a lokacin. Sai mu leƙa can ƙasar Amurka, inda za ku ci cewa ta janye takunkumin da ta kakkaɓa wa ƙasar Ghana, in ji ministan harkokin wajen Ghana, kamar yadda ya sanar a ranar Juma'a, yayin da ƙasar ta yammacin Afirka ke zama cibiyar karɓar 'yan gudun hijira da aka kora a ƙarƙashin matakan na hana shige da fice da Donald Trump ya sanya. A farkon wannan watan na dai shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya bayyana cewa ƙasar tana karɓar 'yan yammacin Afirka da aka kora daga Amurka. Shugaba Donald Trump na Amurka ya sanya tsarin korar mutane zuwa ƙasashen da ba su da alaƙa da su 'yan uwa a can matsayin wani muhimmin ɓangare na manufofin hana shige da kuma fice.
Duk da haka dai, Accra ta jaddada cewa ba ta samu wani abu a madadin karɓar waɗannan 'yan gudun hijira ba, duk da cewa Mahama ya amince cewa an yi yarjejeniyar yayin da dangantaka ke ƙara tsami tsakanin Washington ɗin da kuma ƙasar ta Ghana. Za ku ji cewa dakarun ƙasar Isra'ila sun kai wani hari a gari mai girma, inda suka kai hari a Mecca Tower, inda ɗaruruwan Falastinawa da aka kora daga gidajensu suke fakewa a unguwar Rimal da ke birnin Gaza. Isra'ilan dai ta kai hari ne a ranar Lahadi bayan da ta umarci mazauna ginin su fita daga cikinsa. Sai kuma mu leƙa can ƙasar Iran, inda za ku ji cewa Iran ɗin dai ta zartar da hukuncin kisa kan wani mutum mai suna Bahman Chioubasi, wanda ya yi zargin cewa shine wanda ya fi wa Isra'ila leƙen asiri a ƙasar, kamar yadda jaridar ta Mizan, wadda a fannin shari'ar ƙasar ke wallafawa, ta ruwaito. Shi dai Chiobasin, wanda muhimman shirye-shirye na hanyoyin sadarwa, kuma ya riƙa aika bayanai game da hanyoyin shigo da kaya da lataroni, a cewar Mizan a ranar Litinin. Babban dalilin hukumar leƙen asiri na Isra'ila ta Mossad ya yi aiki da wanda ake hukunta shi ne na bayan da haɗin kai domin samun bayanai na hukumomin gwamnati tare da yin kutse a rumbunan adana bayanai da kuma hukumomin Iran, ciki har da hanyoyin shigar da kaya da kuma lataroni, in ji shi Mizan ɗin. Masu kallon mu, a daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen labarun namu na wannan lokacin, kamar yadda kuka saurara daga baki na Fatima Hassan. Da haka nake cewa ku kasance tare da ni a shirin cikakkun labaran duniya, inda za ku samu labarai domin sanin mai duniya take ciki da ƙarfe 7:30 na yammaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.